الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Yaya Arabi, alherin Allah ya kai mishi, inda aka sani da masallacin Miyeti da ke nan Bolari a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan dare na Litinin, karewar inin Lahadi, inda muke karatu cikin littafin Sahihu Muslim na al'imam Muslim bin al-Hajjaj. Yau muna 18 ga watan Zulqa'ada, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan 5, 2024. Jeren giyar karatuttukanmu, wannan shine karatu na 68, darasinmu na 68 kenan. Muna babu bayani ghilazi tahrimi isbalil izari wal manni bil atiyati wa tanfiqi sil'ati bil halafati, haka ne, bil halifi, wa bayani thalathati alladhina la yukallimuhum Allahu yawm al qiyamati wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Wannan shine babin da muke muna nan dai a wannan hadisi da za mu tashi na 171 insha Allah. Wannan hadisi yana kama da na saman shi a cikin Muslim. Za mu tashi a hadisin Bishir ibn Khalid, haka ne? قال وحدثنيه بشر بن خالد قال حدثنا محمد يعني ابن جعفر عن شعبة قال سمعت سليمان بهذا الإسناد وقال Thalathatun la yukallimuhumullahu, mutum uku Allah ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Ina ga mun yi bayanin su wancan satin ko? To wannan tikrar ne. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع وأبو معاوية عن الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم. قال أبو معاوية: ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم. شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر. Bala'i ya ƙare ai, ba haka ba ne? Lallai mutum uku Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alƙiyama, ba zai tsarkake su ba. Abu Mu'awiya sai ya ce ba zai ma kalle su ba, ziyadatan kenan. Wannan ƙari ne, an same shi a baya ko ba a samu ba? An samu, ba haka babin ya kawo ba? To tun da ya kawo babin a haka, wa yu'khadhu abadan ziyadatu thiqatin, in yardajje ya kawo ƙari ko da ragowar malaman hadisi ba su kawo ba, amma yarduwarsa a gurin sauran malamai ya ɗara nasu, na'am, to ana karɓan ƙarinsa ko da sauran ɗaliban malamin ba su kawo ba. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Yanzu kamar Imamu Maliku sai ya kawo ƙari a riwayarsa, to sai ya zama sauran ragowar waɗanda suka yi karatu gurin malaminsu ɗaya da Imamu Maliku, to su ba wanda ya kawo wannan sai Imamu. To Imamu ana iya ɗaukar nashi a yi ƙarin domin fiƙa ne, fiƙatun sabtun, fiƙatun fiƙa. Shi duk wani daraja da ake takawa na martaban malanta a hadisi ya taka. Duk wanda zai zo iyalan ne kawai. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa a jeren giyar maganganun malamai, in ba dan ficewar Imamul Bukhari ba da Imamu Muslim da suka yi fice kan tara siha, mun gane, sahihan hadisai ba, to ana ƙaddamar da Imamu Maliku a kansu. To amma saboda martaba na walaisa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-qurani wa lihadha quddima, to babu yadda za a yi a gabatar da su sama da Imamul Bukhari, abin nan sama da Imamu Maliku. Imamu Darul Hijira daban ne. Eh, shi yasa Imamu Shafi'i da ya razana game da al'amarinsa da waɗansu gawurtattun mutane a zamanin shi suka ce ma a ɗauki Muwaɗɗa a aje duk wani karatu, duk wani hadisi in ba Imamu ya yarda da shi ba ko ya fitar da shi ba a bari. Ya ce a ilimi na da yawa, ba rasuwan Annabi an zaga, ai malamai sun bar ƙasar, ai sahabbai sun yi tafiya, an yi kaza. Duk abin da ya tabbata a sunna shine abin da ya dace a karɓa, kar a taƙaita ilimi a iya Muwatta.
Kaji masu tsoron Allah. Yanzu kai a rubuta littafi a ce to shi kenan duk primary school ko secondary school iya littafin ka kawai ya dace a karanta, duk a soke, sai ka ce da mu na wasa ne ko? Amma akwai wani wanda kuma ya fi ka a fagen, sai ka bi a hankali. Shi ilimi ba a masa gaggawa kuma ba a masa garaje. Gwargwadon abin da Allah ya baka kawai ka gode wa Allah. A sa'ad da kake fahimtar abun iri ɗaya ne da yadda wanin ya karanta da wanda ka karanta ɗin, amma gaskiyar al'amari sai ka samu fahimta ya zamo daban-daban, kuma nashi shine daidai, nakan kuskure ne, kuma hadisin ƙwaya ɗaya ne. Ya fita? To ba a garaje, ba a rigima a ɓangaren. Allah ya samu dace. Na'am. Qala Abu Muawiyata wala yanzuru ilaihim, ma'ana ba za a kalle su ba. Walahum azabun alim, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. Shaikhun zanin, tsoho kuma zinaci. Mutum ɗan shekara 60, 70, 80 a same shi ya yi zina. Shaikhun aka ce, zanin, to wannan Allah ba zai kalle shi ba. Wa malikun kazzab, da sarki maƙaryaci. Yau to sarki ya ƙarya kama mene darajar? Kai da gaskiyar in ka faɗa daman dole a mata biyayya. To bai kamata ka zanto maƙaryaci ba kana shugabantan al'umma, kai musu ƙarya ba kyau. Wanda duk yayi haka ba zai shiga aljanna ba, Allah ba zai kalle shi ba. Ina fa'idan yin ƙarya? Ballantana ka haɗa ga girma, ga tsufa, ga kuma me, ga sarauta, ga kuma me, ƙarya. Ya yi? Bai yi ba. Duk yadda za a yi, kasan ba a cika ba da shugabanci wa ƙaramin yaro ba. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Kawowa ƙarfin mutum shine shekara nawa? Shekara 40. Ina ma'anan ka shekara 40? Na'am, duk wata cikar kamala ta gama gare ka. Daga nan ka saɓi gangara, ba za a maimaita baya ba kam. Daga nan sai a soma aune-aune. Ko Malam Jafar ya ce duk abin da aka kawo sai an maka ƙaidi. Na'am, to wannan ba ƙaramar tashin hankali ba ne. Kasan shi mai sarauta, mai mulki, ko ƙarya yi sai a tafa masa, kuma kowa ya san ƙarya ne, amma sai a yabe shi a kayi. Suna bayyana wani mutumi da shi da yayansa. Shi ɗin ƙanin shi ne mai sarautan, yayan kuma baya da sarauta, ana zaune a fada. Akwai itacen da ake ɗorawa a kan me nagge idan za su yi huɗa. Ya sunan wannan itacen wanda ake sanyawa a wuyayensu?
Na'am. Idan shanu za su yi huɗa, ba guda biyu ba ne suke bujuma guda biyu? Wani irin abu ake sanyawa a wuyayensu a ɗaure don su ja garma? Ya sunan itacen? Na? Ban ji ba. Itacen garma? To, ya sunan shi, Abdullahi? Na? Korami. Ta Allah ji kanmu nan kam. Na? Ana ce mishi kalkiya. Da Hausan ina shi kuma? Da Hausan me? Hausan Kano. Korami ko kalkiya. Ku rubuta don gobe. Ayo, to ba Hausan ta ɓace ba. Nan kuma duk 'yan Indomi ne. Ka Allah ya sauwaƙa. Da spaghetti. Ka ji gaye ya shigo gida, wance eh, sweetie, ɗan ɗora mana spark. Wai spaghetti kenan ko? To wannan shine. Sai wannan wan sai yake cewa, kai, yallaɓai, ga damuna ta zo, mun fara sharan gona, amma wannan kalkiyan gara ta fara ci, ta ɗan mata illa haka. Sai fadawa suka ce, "O, kalkiyar ce za a ce gara ta cinye? Wannan ai ƙarya ne." Aka yi ta kushewa. Ashe ƙanin ya ji zafin abin da aka yi. An dawo fada ana zaune, sai ce, "Kai, garan bana sai a hankali." Sai ce, "Na shiga na ga garman nan ma gaba ɗaya sun fara cinta." Ya ga ce, ai za su yi sama da aka yi labai. Kalkiya an ce me? Ya za a yi ta cinye ta? Amma ya ce garmar ya samu wannan gara ta fara ci. Ka ce garan bana yallaɓai, ai kaɗan ma ka gani, me ba za ta yi ba? Na'am? To kaga wannan ga ƙarya ya yi, amma don ya jarrabi ƙwaƙwalensu. Sai ce ƙaryar banza, an ce ta ci kalkiya, kun ce ba za ta ci ba, na ce ta ci garma, kun ce ta ce. To yallaɓai, ka faɗa mu abun nan ne. Na'am? To duk inda mutumin kirki yake, to yana son mashawarta na gari ne. Kuma duk lokacin da mutum ya rasa mashawarta na gari a gefensa, to zai iya halaka. Sai dai uslubi ne ba mu da shi yanzu. Duk wani wanda aka sani yana da sarauta, in yayi ƙarya ba yara ne za su je su gaya mishi ba, ko ga yadda ya dace ya gyara ba. Amma mu ƙasar nan ba ladabi. Kowa ya yi magana akwai 'ya'yan cikin shi da za su tari magana, su yi fito na fito da shi, su yi muƙawama a kafofin yaɗa bayanai ne ko kuma fage na maganganu. Bai kamata ba, bai dace ba. Kowa da martabar shi, kowa kuma da inda ya dace ya magana, kowa da inda ya kamata ya faɗa da kuma uslubin da za a mayar masa. Akwai mutanen da za ka zauna da su, Gaskiyar za ka faɗa, amma sai su ɗauka ƙarya kake, saboda ƙwaƙwalensu bai mai ba, bai kai su ɗauka ba. Shi yasa akwai karatu iya na majalisi, akwai karatun kuma da za a yi shi in a public ne. Shi na majalisi bai kamata ka zo kan mimbari ka yi shi ba, sai a ƙaryata Allah da manzo, sai a faɗi munanan maganganu a kanka, saboda ba kowa ba ne wanda kake isarwa saƙon ya zama yana da cikakken kamalar ilimi da zai iya karɓa daga gurinka ba. Mun gane wannan da kyau ko? Shine ku faɗa wa mutane, ku yi musu karatu daidai ƙwaƙwalwarsu. Kuna so a ƙaryata Allah da manzo ne? Allah ya kyauta aikin Sheikh Sani Yahaya Jingir. A wa'azinsa na haɗuwa da aka yi a garin da muka je muka sha sanyi. Dutse ko? Malam Mustapha dai shi ya san me ya wakana. Da ni da shi mu muka san ina muka kwana. Da asuba yi muka gane inda muke. Ya ce wai wai wai. Allah ka mana mai kyau. Wani masallaci aka kai mu saboda tsabar sanyi. Rigar da ka sa za ka ji kama an kela mata ruwa ne. Ana cike a masallacin. Ni kuma daman Allah ya ko kuma shaida ne. In dai ana maganan sanyi to ni kam ya cika da lahaula maganin masu baki. Mun gane? Allah Musa ya ce to Allah Musa kai kaɗan matso dai ta nan ɗin. Daga shi akwai tattasai a jikin shi, masha Allah. Na laluɓa sai na ji wani ƙunshi haka, na ga wani ɗan abun nan. Sai na ɗauko, sai na ware na ga, na ce, oh Allah masu gata, ni Allah ya aiko mu abun lulluɓuwa. Asuban fari sai muka ga ashe ƙyallen wazifa ne, ya ce to tashi ka naɗe musu. Ya ce wai wai, to kar ka sake ladan ya shigo. Na ce me? Ya ce wallahi ƙyallen wazifa ne. To shi ya san wazifar, ya san ƙyallen. Allah maka rama Malam Mustapha. Na ce to ko ba komai ƙyallen wazifa yau ya yi aiki ko? A wannan wa'azin Malam Sani ya yi magana, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya ce shin ilimin risala, manyan littattafai ba ilimi ba ne? Aka ce ilimi ne. In ƙwaƙwalwa ta ba ta ha'ince ni ba kenan. Sai ya ce to sai aka tara maka yara 'yan shekara bakwai bakwai, haka ne? Sai ka zo ka kana musu bayani akan idan mutum ya yi aure na biyu ya za a yi rabon kwana. Tsakani da Allah, wannan 'yan islamiyya da suke aji ɗaya 'yan shekara 7, don ka gama wannan karatun akwai abin da za su fahimta? Na'am? Babu. In kun ga Malam Mustapha ya tafi, to akwai wanda muka yi alkawari da shi zai zo nan. Amma Malam Mustapha yana nema sai ya takura al'amarin kare iso, kuma in ya iso fa'ida ba nawa ba ne ni kaɗai. To sai ku sa masa ido. Na'am. Ilimi ne ko ba ilimi ba ne? To amma ya kamata yaran nan a isar musu da wannan ilimi? Sun cancanci wannan ilimin a wannan stage ɗin? To amma ba karatu ba ne, ba addini ba ne.
To a isar ma mutane gwargwadon abin da ƙwaƙwalwarsu za ta kama, a hankali ana tarbiyyantar su, ana tarbiyyantar ƙwaƙwalen kamar yadda mai gidanmu ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba giya, sai da Allah ya ɗauko ta daki-daki, saboda Laraba aka cire giya rana ɗaya akwai wahala fa. Na'am, ba haka ba ne? To, in ya zama a babin ilimi ma ana tsoron kada wani ya ƙaryata ilimi, ina kuma ga zurar ƙaryar kanta, ka zauna ka yi ta. Kaga sai wani sai reni ya shigo. Malaminmu yake cewa bai taɓa tsammanin wani babba yana ƙarya ba, sai wani ƙarya da aka yi mishi a fada, fadar Zazzau. Ya ce shi ya rantse da Allah bai taɓa sanin babba yana ƙarya ba sai wannan lokaci. Ya ɗauka babba in ya girma ba zai yi ƙarya ba. To lamari ne na girma, idan ya zama ana kama ka da yawan ƙarya, to ko gaskiya ka faɗa za a ce ƙarya ne. Shi yasa babban mutum bai magana biyu, babban gida ba sa magana biyu. Kafin a ba da ‘ya a gida sai an yi magana da ‘yar. Ki sani in muka yanke muka ce mun bayar ba za mu canja ba. Ko yaya kin aminta kin yadda, wai don kada dattakun su ya zube. Ga Abu Sufyan, lokacin da sarkin Rum ya kira shi, me ya ce? Na'am, da ba don kada tarihi ya rubuta ya taɓa yin ƙarya ba, yana mutumi ɗa ba bawa ba. Ya ce da akwai inda zai soki Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya zubar da darajar Annabi, da ya samu kafar da zai yi. Ya ma samu, amma ya ji tsoron kada ya yi ƙarya a rubuta a tarihinsa ya taɓa yin ƙarya. Wannan a lokacin bai musulunta ba. To kaga sarki ne na Makka, ba haka ba ne? To amma ya ji tsoron yin ƙarya. To amma mutum nawa ne a yanzu suke ƙarya su yi rantsuwa akan ƙaryar kuma su yi abin da ya dace ba, kuma shugabannin ne. Muna tsoracewa kanmu, muna tsoracewa al'ummarmu, muna tsoracewa shugabanninmu abin da ba zai yiwu ba kar ku ce zai yiwu ku rantse. Abin da ka san ba zai yiwu ba, kar ka sa ran mutane akan zai yiwu. Ka zamo mai tausayi, mai yi don Allah. Ka sani duk abin da ka yi, fa'anta mas'ulun bayna yaday Allahi rabbil arba. Kai abun tambaya ne a gaba ga Allah ranar tashin alkiyama. Wa'ailun mustakbirun, da kuma talaka mai girman kai. Allah Musa baka taɓa shi mana. Wa'ailun mustakbiru, matalauci ne, talaka ne, amma sai faɗin bala'i ga girman kai. In ya zo sai ta gyatsa ƙanshi. Wato mutane suna ban mamaki, ko kuma muna bani mamaki. Ka san baka kai ba, kawai baka kai ba, shine short and clear.
Baka da kuɗi, baka da shi. Akwai kuɗi da sun ƙare, sun ƙare. Yanzu wani banga za ka yi ta yi a matsayin kai ma wani ne har yanzu? Ba haka ba ne, ba kuɗi, ba kuɗi kawai. Amma iffa a daidai wannan gabar tana da kyau. Ina ma'anan iffa? Shine kamewa, ba girman kai ba ne. Na'am, ba girman kai ba ne, girmama kai ne. Amma baka da shi sai baka zubar da mutuncinka ba, baka da shi baka nuna kai ƙasashe ba ne ko Allah ya wulaƙanta ka ba. Ka yadda babu nan babu ne, in akwai kuma akwai, shi kuma akwai bai cika ɓuya ba. Na'am, to wannan in an kiyaye su an samu ribar duniya da lahira. Matuƙar baka zamo mazinaci ba ko kuma shugaba maƙaryaci, sarki kenan ko wani wanda ya kama da haka, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mai anguwa ko wani kansila. In dai kana shugabantan al'umma, to kar a same ka da ƙarya. Kar ya zama kana talaka kana girman kai. Ina ma'anan talaka mai girman kai? Ya dinga iddi'a'in abin da ba nashi ba, yana magana akan waɗansu abubuwa, ko ya dinga jiji da kai, yana nuna isa alhalin bai kai ba. Wannan ba ƙaramar bala'i ba ce. Daga samun kai cikin wannan, to duk abin da Allah ya baka ba za ka gode ba, za ka rena. Amma duk mutumin da Allah ya bashi kaɗan ya gode, to in an bashi mai yawa zai gode. Amma duk wanda aka bashi kaɗan bai gode ba, ko me ka ɗauka ka bashi ba zai gode ba. Wani an ɗebi abinci an bashi, sai ce wannan ne dama abin da aka yi ta ruruta za a kawo min ɗin. Wannan ƙasƙanci ne, wulaƙanta kai ne. An kawo maka sai ka gode, sai ka gane wanda ya kama ɗan kaɗan ɗin nan da yana da mai yawa zai baka. Wallahi, na rantse da Allah, kyautan wani ya ɗauki ₦100 ya baka, Allah ya fi naira 100,000 wani ko 10,000 wani. Ku kiyaye wannan. Akwai wanda in ya baka ka san soyayya ce ta gaskiya da ƙauna ya ɗauka ya baka, ba don ko baka da shi ba. Wani sa'in kuma zai ga yanayi na duniya da rayuwa, sai ga ya kamata ya ɗauki kaza ya baka, ya tallafa maka. Allah ya ji ƙan Sarki Abubakar, kakan wannan kenan na yanzu. Allah ya kyauta aikin yariman gari, alherin Allah ya kai mishi cikin kabarinsa. Shehu Abdulkadir Jelani, ma gurinmu don mun kira shehi ba aibi ba ne. Alhaji Abdulkadiri yake ba mu labarin mahaifinsa wani ya kawo ko biyu ya bashi, kobo 2, sai ya karɓa. To sai yake cewa, ya ce to wannan kobo biyun kuma, sai wani yake ce masa kobo biyun nan kuma Allah ke jam, me za ka yi da kobo 2 kuma? Ya ɗauka ya baka. Sai ce da wanda Allah ya rubuta kobo biyun za su masa aiki ne.
Da haka Allah ya sako ne ta hannuna, ka jira za ka ga yadda kobo 2 zai tafi. Wannan mu da shi yake ba da labarin. Ya ce ya lemun akwai wata mata a cikin gidan wanda ita tana da irin matsala haka na ƙwaƙwalwa, tana zuwa kullum shi yake ba ta kuɗin karyawa da kuɗin buƙata. Tana zuwa sai ta masa haka, ba ni abu, ba ni kobo ko kobo 2. Sai ya ɗauka sai ya bata. Sai waiwaya ya kalle su ya ce ga mai kobo 2n ta zo ta karɓi abunta, shi kuma wancan Allah ya sa ya kawo mun don in bata, domin ita da shi kan ba za su haɗu ba, amma ni da ita za mu haɗu. To haka ake yi. Ka gane? Eh, ka gane ne. Arzikinsu yana biyowa ta hannunka, an san ba za ka yi rowa ka hana su ba. Sai ka ga komi ƙanƙantan abu sai biyo ta hannunka, sai ka ce to a ba ko naira dubu dubu ko 500 500 ko nawa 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 ka ce a bayar, kowa ya san cewa an yi samuwa ne. Na'am? Ya fita? To haka ne. To, kaji wai wani karatu ne ya faru da shi jiya jiya a kayan irin wannan. To haka al'amarin yake. Shi hanyar Allah ta fi ta cali yawa ne. Idan kaɗan ya zo ka tattale shi, akwai mai samun kaɗan ɗin, kuma daga gurinka ne. Inda wancan ne ba da za a yi su haɗu. To amma ta kai sai Allah ya sako arzikin ta gurinka sai ka ba su. Mun gane wannan da kyau ko? Da haka girman kai bai da kyau. Kuma a baka kaɗan ka gode yana nufin wanda ya baka kaɗan ɗin nan da yana da mai yawa da ya baka. Ni yana faruwa da ni. Akwai wani wanda muke karatu da shi a nan, muna tare da shi tun Masjidu Salafiya. Alaramma ne, hafizin Alƙur'ani ne. To su sun saba yi wa malamai hidima. Tun in mun tashi, ka san da doshe nake yi. Ayi. Na tashi da ƙafa nake zuwa ta'alim, da ƙafa nake komawa. To wani ɗan gidan abun nan aka ce ya san gidan wane, ya ce in yayi kwana sai a ce a. Da aka zo wani kwana aka ce to za a sauke ka a motar ne, ya ce shi da afa ya sani. Ma'ana da ƙafa ya san gurin ba da mota ba. To Allah mana mai kyau. Ƙarƙashin wannan, in ya tashi aka gama gaisawa sai ya tsaya bakin masallaci sai mu gaisa da shi, sai ajiye min 20, 10, 20, har ya kai yana ba da 100, 50, 100, wataran 200, wataran 500. To ga masu shaida suka ce haka yake Malam Aliyu Ibrahim can Masjidu Salafiya. Na'am, akwai ran da kai ma ya baka ya ce malam ya yi, ka gani? To ka gaya mini, wannan kuɗin nashin sai ka fi jin daɗin shi sama da wanda zai tara ku ya ajiye ku. Na'am? Eh, an kafa kamarori a kanku. Kowane malami a kira shi a ba shi brown envelope ko wani abin da ya kama da haka. Ka suturta ba wa mutane al'amari ya fi ka bayyana.
In ba don gudun wani abu ba. Amma kamar foundation ko kuma waɗansu organization da suka zo domin yin wani abu, wannan babu laifi don sun ɗauki abin da suka yi don gaba ko su ƙaddamar da shi daga inda abin ya fito musu, a tabbatar sun isar da saƙon, ko kuma ya zama izina ga 'yan baya, ko kuma ya zama darasi ga duniyar al'umma. Amma in ba wannan ba, ya kamata a ɓoye waɗansu abubuwa. Allah mana agaji. Ya fita muku. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية، وانشند قال أبو معاوية كو، عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، وهذا حديث أبي بكر، قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Sunan babi kenan. Mutum uku Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alkiyama, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Jama'a, muna karatun nan, ka dinga kayyalawa, ba fassaran kawai za mu dinga yi ba. Kana cikin su ka tuba, kana kwatanta irin wannan, ka nemi tsarin Allah. Yau da gobe sai Allah. Shi bawa koyaushe na cikin jarabawa. Ka kalli kawai imaninka raguwa yake ko ƙaruwa. Yana ƙaruwa, ka gode wa Allah. In yana raguwa, ka nemi yadda za ka yi ka ci ka ci. Wallahi ko a mafarki sai Allah ya gwada maka cewa kana da naƙasu ta ɓangaren wani abu na imaninka, sai ka yi ƙoƙari ka ci ka ci. Da yawa magabata suna ganin haka cikin mafarkinsu. Na'am. Rajulun ala fadli ma'in bi falatin yamna'uhu min ibn sabili. Mutum ne yake da ruwa a cikin wata famfarmar daji, ko mu ce hamada, ko kuma cikin sahara. Mun gane falatin minal ardi kenan, inda faƙo ne ba kowa. Yana da ragowar ruwa, sai wani mutum ya tambaye shi, wani ba ni makwarwar ruwa in sha, ina jin maƙogwarona ɗin nan ƙau ya bushe, ba ni in sanya wa ja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Ko kowane irin abu a rayuwa Allah ya sa da ruwa zai rayu, ba haka ba ne? Sai ka hana shi, wa baka ruwan? To Allah ya ce ya haramta aljanna, ba zai kalle ka ba ranar tashin alkiyama. Kai ma ba za a ɗaga ma ƙafa ba. To sai ka duba a cikin rayuwa da kake ciki, wani irin taimako ka taɓa yi na ruwa? Babu sadakar da ta fi albarka kamar sadakar ruwa. Na'am? Amin. Ka samu ruwa ka bayar, yana daga cikin shawara da da ba zan ba da ita wa kowa ba. Ha, To aikin lada ɓuya ake ana ta yi, saboda in ka fi ni ta nan, ni in fi ka ta can. Baka ji talakawa sun yi wa angaya ba, suka samu sarkin talakawa, ka zo aka samu annabi, zahaba ahlud duthuri bil ujuri wa bid darajatil ula. Ko ba so suke a ba su nasu ba, su fi waɗancan su ma. Ya ce kuna so in gaya muku abin da za ku yi kuma ku samu lada kuma ku riske su? Suka ce aka ba da tasbih. Da masu kuɗin suka je suka yi. Kana da mashin? Kana da mota? Kana da hali na lafiya? Wa jakin Kano ko? In kana da mota, Allah hore maka kuɗi, ka ɗebi ruwa a bayan motanka mai sanyi, ka zo ka samu mutane suna zaune, ka dinga bin guraren da ka tabbatar ana wahale. A'a, nan ka je gindin dutse ƙwanƙwasa suke yi ne, menene? Na'am. Sai ka ajiye musu ledojin ruwan nan, ka yi tafiyarka, ka ce ga sadakar ruwa ku sha. Har su gama aikin nan suna maka addu'a. In sun tashi sai sun ba da labari a in ko ba su san ka ba, a inda muke aiki kawai ne zo ya ajiye mana ruwan sanyi ya tafi. Za su yi ta taɗinka, duk inda suka taɗa sai wanda aka yi wa taɗin na ya ce Allah ya albarka. Ka sa a gaban mashin ɗinka ko leda ɗaya ne, kana tafiya ka zo ka ɗan samu jama'a ka gansu very lukusur haka, sai ka ce jama'a ga ruwan sanyi fa. Za ka yi tafiya ne, ka je duk inda aka samu guri an tsaya, siyo ledar ruwa ka kawo cikin motan, ka ce gashi jama'a raba. Wannan kai kana tahsabunahu hayyinan, sai ka gan shi a wulaƙance kamar ba wani abu ba ne, amma abu ne mai girma a gurin Allah. Ta yi wallahi wannan dalilin sai Allah ya baka aljanna. Shi Allah ba a ce mishi ka bani aljanna dan na maka kaza, baka da abin da za ka yi wa Allah, Allah ya baka aljanna. Tana da tsadar da duniyar kanta da abin da take cikin ta bai wuci hankacin ɗin macen da aka sanya a gidan aljanna daraja ba. Da za a sai da duniya da abin da yake cikinta da Dubai ɗin, ba iya ƙaƙƙaryar ba kenan. Ba haka ba ne? Mutum ka je lokacin da muka je Dubai sai ya ma ja maka ka gane ya je gurin da baka je ba. Muka wuce Ingila, to just dai lokacin inga within ya ta maka ƙarya. Da za a sai da su duka, duniyar gaba ɗayanta ba ta kai hankacin ɗin sharan gumi tsadan shi na matar gidan aljanna ba, hurul ain. Fa ma zannuka, me zatonka, me za ka yi wa Allah ya baka wannan? Yawan sallanka? Na'am. Duk sallanka ba za ka yi sallan seconds ba a gurin Allah za ka bar duniya. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddun. Mintuna nawa ne kenan iya shekarun naka? Ga shekara 1000 shine ini ɗaya a gurin Allah. Me kai da zai baka wannan aljanna? Talaka fa na gidan aljanna shine wanda za a ninka wa duniya kamar sau 10, kuma a masu ƙarin abubuwan da fiha ma la ainun ra'at Wala udhunun sami'at wa ma waqa'a ala qalbi bashar. A cikin mai gidan aljanna. Na? In ji shi ba? Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke so mun tattalan musu, in ji mai abu. Waladaina mazid, kuma ƙari yana gurinmu, za mu ƙara. Allah ka ba mu aljanna, ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. To wannan a ce Allah bai kalle ka ba a inin da zai rabon wannan, saboda makwarwar ɗaya da wani ɗan uwanka ya nema, kana da ruwan amma ka hana shi. Wa rajulun baya a rajulan bisil'atin ba'da al'asr, haka ne, fa halafa lahu billahi la akhadhaha bi kaza wa kaza fa saddaqahu. Da mutumin da ya yi cinikayya da wani mutumi akan wani abun ciniki bayan la'asar, shi yasa haɗari ne rantsuwa bayan la'asar. Shi yasa duk abin da zai kai ya komo, in na rantsuwa ne za ka ji sun ce a bari sai bayan la'asar, saboda lokaci ne waqtun mashhud. Fahalafa lahu billahi, ya rantse masa da Allah, la akhadhaha bi kaza wa kaza, sai ce wallahi ni ma kaga wannan kayan, wallahi a kaza da kaza na saye ta. Ya san kuma ƙarya ne. Fasaddaqahu, shi kuma wanda ya sayi abin ya gaskata shi. Wannan saboda abun da yi na ha'inci, to shi ma ku sani yana cikin ziryan waɗancan. Wa huwa ala ghairi zalik, ya san akan ba haka ba ne. Wa rajulun baya'a imaman, to wancan wa rajulun baya'a rajulan daban da wannan rajulun baya'a imaman. Wancan baya'a ya yi cinikayya da shi, ya yadda da abin da ya faɗa. Nan kuma mubaya'a, to ranka ya daɗe, za mu baka ƙuri'a, amma da sharaɗin za ka bani kwamishina. Kaga nan da 'yan siyasanmu sun gane, na'am, da akwai matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko kuma za mu goyi bayanka a kan wani abu da za ka ba mu, muna buƙatan za mu yi maka, amma dai gaskiya kowannenmu sai ka ba shi miliyan 200. Na'am, sai suka yi masa mubaya'a, suka goyi bayan shi don wannan me? La yubayi'uhu illa lidunya, bai masa mubaya'a ba sai don wani abu na duniya. Shi yasa za ka ji malamai in sun tashi za su yi magana akan wannan hadisin da ke ƙari ne, za ka ji sun ce maka hadithu man baya'a imaman. Kawai sunan hadisin hadithu man baya'a imaman, saboda tsanani da narko da aka faɗa da yake ciki. Fa in atahu minha wafa, in an bashi wannan abin sai ya cika alkawari. Wa in lam yu'tihi minha lam yafi, in ba a bashi ba zai cika alkawari ba. Wannan bala'i ne. Wannan shine inda muka kawo kwana. Ga kuma abokin Malam Mustapha.
Bai iso ba, mu kuma gejin karatu ya yi, da haka za mu tsaya a nan. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada. Wannan muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah.